Wannan kenan, sannan ku kuma da ƙoƙari Bina yake tare da ku, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin abokanan aiki da masu sauraro, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata, da masu sauraro sai su ce kash, yanzu za ta tsaya, to ya zan yi, lokaci ne kuma ba za zan iya nuna min hannu, kin ga dole sai na tsaya na caki. Shirin da aka gama, ko kuma in ce da ya wuce, mun tsaya ne dab da inda kika ce wannan yaro ɗanki, ɗan mijinki, yana shigowa ya ce, "Anti, kin san wani abu?" To me ya gaya miki?
Gaya min yayi, ya ce, "Anti," na ce, "Na'am." "Zan gaya miki wani abu.
To.
Amma dan Allah dan Annaba anti, kar ki gaya wa kowa, kuma kar ki ce ni na gaya miki." Na ce, "Wane, me ya faru? Wani ne ya mutu?" Sai ya ce, "A'a, ba mutuwa ba ne ba." Ya ce, "Anti, a gabanki a cikin gidan nan antinmu ta ciwa abbanmu mutunci har ta yaga masa riga. Ni na manta ma ban gaya miki ba."
Hada ya gari.
Faɗan nan da suka yi, wallahi da ta kama rigar shi sai da ta dire har ƙasa, take ƙoƙarin dan da ya tsaya ma wandan jikinsa ma wallahi sai ta yaga a ranar.
Sai ta yaga, shi ma ya ce ta
Eh, shi kuma kawai abin da ya sa baya, abin da ya gaya min, baya so ya dake ta, in ya dake ta me ribarsa? Kuma in ya dake ta sai ya dako abin da za a zo a yi ta shari'a ta ki karewa, tunda yanzu ba matar shi bace ba. A gaban ki dai abban mu antin mu har ta yaga masa riga. Na ce, "Haka ne." Sai ya ce, "Kin san me ya faru?" Na ce, "A'a." Ya ce, "To wannan tafiyar da abban mu yayi, ina abokin sa wani na guri kaza?" Na ce, "Eh." To da shi suka tafi, ya je aka daura masa aure.
Kaddara ko ganganci.
Wannan kwana biyun da yayi baya nan, a can wajen antin mu a can ya je yayi wannan kwanakin.
Kika goge shadda duka.
Eh, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Kin ga tijara da ta mai, kina tsoron to yana
Eh, ni ai gani nake yi wannan abin da ta yi, ni fa ana wa tunanin, ni kawai gani nake ai wannan abin da ta yi ma kusan ai da ya dawo da ita gware ya je ya auri wasu mata. To ashe kuma kin ga duk wannan ba shi ba ne batun da zaman su bai kare ba. Ai ko an gaya miki, yaran nan ya gaya min. Ya ce, "Amma an ki gaya kowa, ki ce ni na gaya miki." Na ce, "In Allah yadda ba wanda zai ji, kawai ma ki nuna ma ke baki san wannan maganar ba." Na ce, "To shikenan." Ai kuwa muka yi shiru da ni da yaron nan, muka yi jugun jugum, ya zauna ya yi tagumi, ni ma na yi tagumi.
Amma kin
Nake san abin da ya dame ni a lokacin da ya gaya min, ya ce an mai da auren baban shi da baban shi, wallahi ciki na sai da ya kaɗa.
Kaddara ko ganganci.
An zagaya kenan.
Abin da kuma ya haddasa min wannan kaɗawa cikin, saboda gani ne abin da ta yi wa mijinta ma, to ni kuma ta ya zan yi in sha? Ai ba zan sha ba. Ai ko an gaya miki, haka dai muka yi jukun jukun, na kasa haƙuri, na rasa abin da yake min daɗi. Kawai sai wannan wadda nake tare da ita, ‘yar uwarsa, sai ta aiko aka kira ni, sai ta ce in zo in ba abin da nake yi da ke dama ba matsala, ya san in muka gama abin da muke yi ni da yara muna rufe ɗakunan kawai mu tafi can, daga ya zo in ya ga ba ma nan ya san muna can, zai bi mu. Kawai sai na ce mai, na ce wa yaron, "Zo mu je, mama tana kira." Ya ce, "To shikenan." Muka kama hanya muka tafi, su kuma bi sauran ukun ba sa nan. Muka kama hanya muka tafi, muna zuwa sai ta ce mun, "Wancan?" Na ce, "Na amsa ce wani abu na ji. Yanzu nan kawar wance ta tashi daga gidana take gaya min ai an maida auren su da ita da wani rana Asabar. Amma abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi kar ki daga hankalinki." Na ce, "Wallahi tallahi ni ba komai, amma ni abin da ya dame ni," na ce, "a gaba na fa kin gaskiya wannan abin." Na ce kuma bayan dama kafin in ga wannan ra'ayil aini, ai na jijji labarin yadda take masa abubuwa. Na ce amma kuma duk ban gaskata ba saboda ban gani ba.
Sai wanda kika gani.
Kuma sai na zo na gani da idona. Na ce, to wadda ta wa mijinta haka, ni kuma ta ina zan tsira?
Za ki sha.
Na ce ni ba zan iya wannan hayaniyar ba, ni wallahi da a zo da ya zo ya dawo da ita a zo a ringa wannan abin, ni kawai gwara in haƙura zan yi ma in haƙura. Sai ta ce a'a, ba zai yiwu ba. Muna cikin wannan magana da muka ga sai mijinta ya zo. Mijinta da ya zo sai ya ce shi ma yanzu wannan yayan nashi, wannan babban yayan su wanda yake ɗaura musu aure a garin, ai yanzu nan ya zo ya same ni yake gaya min ai wane an maida masa aure, amma ba ni ya zo ya sama ba in maida mai aure, wani ya samu daban ya je ya ɗaura masa aure, saboda ya san ni in ya same ni ba zan wuce masa gaba ba.
To. Ya gaya. Ba za
Ya ce shi wannan mijin matar sai ya ce ni ma kuma da ya zo ya same ni ba zan wuce mai gaba ba. Na ce amma yanzu bari in zo in same ki, Ki je ki sami yarinya ne ki fara kwantar mata da hankali.
Mm.
Sai ya ce to shi, sai ya ce kuma sai gashi na zo na tarar da ita tana nan gidan.
A gidan. Mm.
Sai ta ce ai mu ma zancen da muke yi kenan. Sai na ce to tsakani da Allah ni dama kafin ma ku gaya min yaro na ya gaya min.
Mm.
Na ce kuma abin da yasa na gaya muku na cewa na ya gaya min saboda na san ba za ku iya zuwa ku gaya wani ba ku ce ai na ji a bakin wannan yaron, tunda duk tare da ku muke zama mu rufe komai da komai.
Mm. Mm. Mm.
Sai suka ce to shikenan. Sai ya ce in je gida, shi mijin mata ya ce in an jima in na gama abin da nake yi da yamma in dawo, shi ma zai zo gida.
Mm.
Sai ya ce amma duk ba za mu gasgata komai ba har sai an ji daga bakinsa shi mijin nawa.
Shi ba? Mm.
Ai kuwa aka zo da ban dawo gidan ba sai bayan sallar magarba, sai da na yi sallar asuba na yi sallar magarba sai na taho.
Mm.
Da na taho yaran suka ce za su biyo, na ce su zauna za mu je wani guri ne da ni da wance.
Mm.
Suka ce to. Na taho ni kadai na same shi, mai gidan ku har ya zo, ashe ya mai waya ya ce ya zo gida ya same shi. Muka zo muka zauna, ga ta ga mijinta, ga ni ga shi ga kuma kishiyarta.
Mm.
Sai ya ce wane ka dubi girman Allah, zan tambaye ka abu guda ɗaya amma ina so ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya.
Mm.
Mu fa ba mu isa mu hana abin da Allah ya rubuta ba. Na samu labari an kira ni an gaya ma an ce an maida aurenka da wance, haka ne ko ba haka ba ne? Sai ya shiru.
To.
Sai ya ce ka gaya min gaskiya, an maida aure ko ba a maida aure ba?
Mm.
Ka gaya min mana menene a ciki, matarka ce fa har da rabon ƴaƴa ba ɗaya ba ba biyu ba. Sai ya ce waye ya zo ya faɗi wannan magana? Ta ya za a yi wani a maida aure ban neme ku ba?
Mm.
Su waye ginshiƙi na idan ba ku ba? Ni ƙarya ake min, ni waye ni waye, kawai ya fara maganganu.
Mm.
Ni duk wanda ya min wannan sharrin Allah ne zai saka mu. Mahaukaci ne ni ta kira sunan mahaifiyata tana kwance a kabari ta zage ta, ta zaga mun uba sannan in je bai da aurenta. Yayi wannan yayi maganganun shi sai ya ce a'a.
Mm.
Ya ce abin duk bai kai nan ba. Tunda dai ba a mai da aure ba. Ya ce ba matsala ita dama, ya ce kaga wannan matar ta ita ba matsala ne da ita ba.
Mm.
Balle ka ce ko za ta yi kishi ko wani abu ko kaza da kaza. Tunda dai ba a mai da aure ba, in za ka mai da matarka daidai na fi so mu mu sani.
Mm.
In ji shi shi ɗan uwan nashi.
Haka ne.
Mu sani kar ka je ya zama na kaya abu da ƴan uwanka ba wai ka je ka ɗauki bare yayi maka ba.
Ya maka.
Ya ce to shi kenan, in Allah ya da in ma hakan ta taso zan same ku.
Ya ce.
Eh, muka yi musu sallama muka kama hanya muka tafi, suka kwana suna mamaki kuma an yin.
Mm. Ke kuma fa?
Amma ya fitittike ya ce ba a bani dama ban yi magana ba.
Ke kuma hankalin ki ya kwanta da ba a yi ba ko an yi?
A ni na san an yi saboda wa'annan mutanen kin ga dama shi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya faɗi magana, na ga ba haka bace ba.
Eh.
Na tabbatar shi mijin na zai iya kare kansa.
Shi ne haka ne.
Ya ce ba a yi ba, su kuma wa'annan mutanen na san ba su taɓa faɗa gaskiya abin da ba a yi ba.
Mm.
Su suke kwantar min da hankali, kin ga ba za su zo su gaya min abin da zai ɗaga min hankali ba.
Haka ne.
Ya ce to fa ka san halina na san halinka, idan na samu labarin wannan magana an yi ta za fa mu sa ƙafa wando ɗaya da kai.
Mm.
Ya ce ai ba ai ba, ya za a yi ban gaya muku ba. Ya ce ku tashi ku je, muka kama hanya muka tauni daga nan ban ƙara bi ta kan shi ba. Aka yi kwana 3.
To.
Da aka yi kwana 3 sai ya zo ya same ni, wance ki yi haƙuri, an mai da aure na da wance shekaran jiya.
Kaddara ko ganganci.
Ba a lokacin ba kenan.
Eh, ba a lokacin ba.
Eh.
Bai gaya min wannan date ɗin ba wanda na sani.
Eh, sai ya gaya miki na bayan zama da aka yi.
Sai ya gaya min, eh, sai ya gaya min wani date ɗin an mai da aure na da wancan lokaci kaza. Amma abin da yasa ban gaya miki ba a ranar saboda na ga yanayin da kike ciki, baki da wani wadatacciyar lafiya, kan in gaya miki abin da zai dame ki. Sai na ce a'a, akan me abu zai dame ni? Sai na ce amma dan Allah idan ba za ka damu ba za mu yi wata magana. Na ce ka dubi girman Allah ka gaya min tsakaninka da Allah yaushe aka mai da auren nan. Sai ya ce shekaran jiya.
Mm.
Ni kuma wannan abin sai ya ɓata min rai.
Mm.
Sai na ce tun yanzu ba mu je ko ina ba, mutum in zai yi abu ba zai faɗi tsakaninsa da Allah ba. Na ce kai gaskiya ban ga gurin zama ba.
Mm.
Sai ya tashi da ya ga dai na yi shiru ban yi magana ba, ya san raina ya ɓaci. Ni kuma ya sa a yadda muke zaune da shi, in dai ya riga ya kai ni bango, haƙuri na in ya ƙare, to fa ana ɗaukan dogon lokaci kafin in sauko.
Mm. Ta. Mm. Dogon hawa kike yi.
Gaskiya, amma kafin ki ga abin da ya ɓata min rai da wahala, in yayi ma abin ɓacin ran zan yi maza maza in ce dan Allah ka yi haƙuri, ko ni ce da laifi ko ba ni ce da laifi ba, ya riga ya yi wannan shaida ta ba da haƙuri, dan dama daga na yi laifi zai ce komai ba da haƙurin ki sarkin ba da haƙuri, yau ba zan haƙura ba.
Mm. Mm.
Ai kwan gaya miki yaga na yi wannan shirin sai ya tashi ya fita. Ai yana fita da na ɗaga katifa ta na ringa sauko da buhunhuna. Ina lode kayana a ciki.
Na me? Mm.
Kayana kawai na fara haɗawa.
Eh.
Kaddara ko ganganci.
Ina haɗa kayana, ina haɗa kayana sai da na zuba komai akwatuna na zuba kayan sawa ta a ciki.
Komai na haɗa shi, na ce kawai yanda su mamanmu suna zuwa kawai ɗaukan kayana za a yi.
Mm.
Sif ɗina duk na sa abu na kunce murfin madubi na kukkunce abubuwan dai da na san duk zan iya na yi, wanda ba zan iya ba na bari, na ɗage katifa.
Mm.
Ashe shi tafiya ya je ya yo min gangamin jama'a a zo a bani haƙuri. Ina na a zaune sai wani babban abokin shi ya zo a mashin. Na gama ma abin da nake yi, na aika yara na ce su je su kira min wannan, kafin ma in aike su sun shigo sun dawo daga makaranta.
Mm.
Sai suka tarar da ni ina wannan abin, an ci me aka yi miki? Suke tambaya ta, eh, me aka yi miki?
Kina haɗa kaya.
Ni dai na shiru. Kuma yaran duk sun san an maida auren, amma ba wadda ta tare ni a cikin su banda wannan yaron da ya same ni ya gaya min, ba wadda ta gaya min.
Eh. Audi shiru yaran nan duk ba gaya miki ba.
Eh, duk ba wanda ya gaya min wani abu a cikin su.
Mm.
Sai kawai na ji abokin shi yayi sallama. Can aka jima sai ga baban shi, dan uwan babansa shi ma ya zo yayi sallama. Sai ga wani abokin shi ya zo, ba mutum uku ba.
Mm.
Sai ga ita wannan matar wadda da yaran suka ga ina haɗa kaya sai suka je suka kira ta.
Mm.
Da suka kira ta ita ma sai ta taho ita da kishiyarta, sai ta yi mijinta waya ta ce gidan wane fa ba lafiya. Kaga yarinyar nan da hakurinta, kaga yara sun zo sun ce min tana haɗa kayanta, sai ya ce gashi nan. Sai kafin ya su sun riga shi zuwa matan shi, shi kuma sai suka shigo a tare da shi da wannan mutum.
Mm.
Aiko suna zuwa sai ake ta ban haƙuri, ki yi haƙuri abin da Allah ya rubuta ni. Kuma kafin su zo har na kira babana a waya.
Mm.
Ina kiran babanmu a waya sai na bashi labari tun daga farko har wannan tafiyar da ya je wannan kwana 2 da wunin.
Mm.
Sai babanmu ya ce to, ya ce shi kuma haka ake yi, in za ka gyara wani auren sai ka ɓata wani.
Mm.
Ya ce ki yi haƙuri, to yanzu me ya faru? Na ce ni na haɗa kayana gida zan taho. Sai ya ce ki yi haƙuri, ki mai da kayan nan duk yanda suke, in ji babanmu. Kawai sai na fara kuka. Sai ya ce kashe zan kira shi. Da babanmu ya kashe waya ta sai ya kira shi. Da ya kira shi sai ya ce wane? Ya ce na'am. Ya ce kawai dan zaka dawo da matarka sai ka wulaƙanta min ya? Ya ce to gaskiya ba zai yiwu ba. Idan ka san ba za ka iya zama da mace biyu ba, yarinya nan gashi can ta haɗa kayanta, ka je ka samu mota da ita da kayanta ka kuma rubuta takardarta.
Mm.
Da ita da kayanta gaba ɗaya a haɗo min ita, ko nawa ne kuɗin mota idan aka zo zan biya. Shi ko babanmu dama wannan maganar da ya yi masa, yi masa ya dan dama ya firgita shi, ya san cewa ba wai irin ba ni da gata ba ne ba ko wani abu ko menene, shi yasa ya mai wannan magana.
Mm. Mm.
Sai ya kira ni a waya yake ta ban haƙuri, yake ta ban haƙuri da waɗannan ƴan uwan nashi, mutane jingim aka cika ɗaki.
Mm.
Ana ta ban haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Babanmu ya ce ki kwantar da hankali ki, ko meye matsala ki kira ni. Abin da ya kamata in Allah ya da abin da Allah ya hore min zan miki, amma ki yi haƙuri, kin ga ko haihuwa baki ba, kaza da kaza, irin wannan matsalolin ba shi da daɗi, ki tsaya ta zo ki ga da me za ta zo.
Mm. Ga kamun ludayi.
Yawwa, in kin ga ta zo da wani abu wanda ba daidai ba sai ki kira waya ki gaya min, kuma in Allah ya yarda ma ke da hanyar da kika san zaki bi ku zauna lafiya ki bi, na san ba ki da hayaniya dama, in ji babanmu duk da ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
Mm.
Na ce to shikenan, mutanen nan aka babba mu haƙuri, aka zaunar da mu, aka yi mana nasiha, kai adalci, kaga yarinyar nan ta yi maka halacci, waye waye waye. Har ɗan uwan baban shi ya gaya mai, ya ce bai taɓa tunanin za a kawo ni ba, ƴan uwana da ni kaina su ga inda za a aje ni in haƙura in zauna, amma yarinyar nan ta haƙura ta zauna, kaga ko ta nan ta maka abin da ba za ka manta da ita ba.
Mm.
Ya ce shikenan ya ɗauki alƙawari. Aka watse, ya zo ya mammai da kaya duk inda suke, aka babbani baki, shi ma ya zo ya ƙara bani haƙuri. Na ce shikenan komai ya wuce, amma da komai da kika sani na haɗa nawa.
Mm. Kin haɗa.
Na ce wallahi sai tafiya aka.
To amma a wannan gidan da aka saida sannan kuma a ɗaki biyu?
A wannan ɗakin za ta dawo, ɗakin ta na da kafin a auro ni a shi za ta dawo.
Ɗakin ki kenan?
A'a, ai ba shi ya zama ba ɗaki na, ɗakin kujeru ne inda yara suke kwana, eh.
Shi ne zama yara. Eh, kuma ɗaki biyu ne kacal a gidan.
Ɗaki biyu ne kacal a cikin gidan, sai ban ɗaki da yake gefe.
To.
Ai kuwa in gaya miki, daga nan sai aka sa ranar tarewa sati 2. Wannan kuɗi sun dawo ba su fi ₦10,000 ba zan ce, ko sun haura 10,000 kaɗan ne.
Mm.
Sai ya zo ashe yana ta ɗaukan abin sa, ni ban sani ba, ni gaskiya bana bin ta kan abin da ya danganci kuɗin sa.
Tun da ba ke kika ajiye ba.
Eh, haka zalika wayarsa in ya zo ya aje, kin ga in zai yi bacci zai ɗauki wayarsa ya kankane.
Ya rungume ta.
Ya bacci wai dan kan ɗauki wayarsa in duba an gani yayi waya da matarsa ko menene ko menene, ni kuma abin da ma Allah bai ɗora mun ba kenan.
Duba wayan mutane.
Eh, kawai sai in ƙyale shi, da ya fuskanci bana dubawa kuma sai ya haƙura ya ƙyale, kuma sai ya zo ya ajiye kuɗin sa ma ya ce mun bashi da ko sisi, ya tafiyarsa. Haka za mu zauna, ranar da Allah ya sa ya je ya nemo ya kawo sai mu tashi mu ɗora mu ci.
Mm.
In babu kuma bai wuce ba in tura yaran gidan wannan ƴar uwar tashi in ce su je su ci a can. To in ta ga sun zo yaran ta san ni ma ban ci ba, sai ta bayar ta ce a kama shi, kuma a ina yake zuwa ya ci Allah masani.
Mm.
Haka muka yi ta rayuwa har ranar da matarsa za ta dawo. Sai na gaya masa, na ce masa, wane ka ce a cikin kuɗin nan za mu rage bashin da ake bin mu a gida. Kuma gashi nan baka bayar ba. Sai ya ce ki yi haƙuri, akwai wasu kuɗi da nake sa rai za su zo min.
To fa. Mm.
Idan sun zo zan baki ki ba da wannan kuɗin. Na ce to shikenan. Ai ko ranar da zai ɗauko matar shi ta zo, ya gaya min shi zai je ya ɗauko ta. Ya je ya ɗauko ta, suka zo. Da suka zo irin ana shi shigo da kayan nan, sai ya ce yana zuwa, ya tafi. Ko da ya tafi bai dawo ba, sai ganin shi nai da sabuwar katifa dal ya zo.
Mm.
Yana zuwa na ce to har katifa kuma, ni dai a raina ban yi magana ba.
Mm.
Suka shigo, sannu da zuwa, waye waye, dama na yi girki kafin ta zo. Da ita da kanwata, kanwata a garin take aure.
Mm.
Sai ya ɗauki kanwar suka tafi, suka je suka ɗauko ta da ita da ita, na kai musu abinci suka ci, muka yi hira haka, na koma ɗaki na.
To a ina aka tare?
A cikin wannan ɗakin.
Da ƴaƴan da kuma?
Ɗakin da yaranta suke ciki, a nan ta tare.
Ta saka kaya?
Ta saka kayanta a ciki. Da daddare kin ga yara dole za su nemi gurin kwanciya, kuma ni bai kira ni ya ce min wai yara a ɗakin ki za su kwana ba ko wani abu, kawai sai ganin su ne.
Mm. Sun taho.
Eh, da na gansu, salamu alaikum. Na ce wa alaikum salam.
Ta.
Mun zo anti mu kwanta. Na ce to shikenan. Na ce buɗe guri kaza ki ɗauko tabarma.
An maza?
Har mazan.
Kwalabo suke kenan. Kuma kin ce da ɗan shekara 9, wataƙila ya ƙara ma wasu shekara.
Eh, shekara cikin ta 10 da yake lokacin da aka aure ni.
Kuma da wa'innan ƴan matan.
Kuma da wa'annan 'yan matan, sannan da ɗan ƙaramin yaron nan.
Haba. Duka.
Eh, sai ya ce ba ɗan ƙaramin yaron ta ba.
Ta. Eh.
Kin san su huɗu ne, biyu maza biyu mata.
Ta.
To ƙaramin a cikinsu shine ƙaramin sa a su huɗun.
Ɗan shekara nawa?
Zai yi shekara 7 a lokacin.
Babbar ƴar safa.
Babban ƴarsa za ta yi shekara 15. Da ke dai irin haihuwar ce ta irin tsiran su dai ba sa fin shekara 2 zuwa 3.
Mm, na gane. Ita kuma ɗaya biyu. Irin 14 ɗaya ita kuma.
Eh, a ba ta yi 14 ba, shekarar ta 13 take ciki a lokacin da na ji.
Eh.
Gaya miki sai ya wannan.
Duk aka haɗa su da wancan ɗan shekara 10.
Sai suka zo. Eh, da wannan. Sai suka zo suka yi sallama za su kwanta, na ce su ɗauko abun kwanciya. Suka ɗauko tabarma, na ce su ɗauko bargo. Suka ɗauko bargo suka shimfiɗa a tsakar ɗaki, kuma kake ce tsakar ɗakin wani ne, ana dai shimfiɗa tabarma.
Eh.
Dan sauran gurin sai dai inda mutum zai wuce. Dan sallah ma sai da zan yi sallah asuba, sai a tsakanin madubina da jikin gado a nan na shiga na yi sallah.
Ta.
Suka shigo suka kwanta. To su mazan suna fitsari gaskiya.
Ba su hau gado ba kenan.
Gado.
Ai, to ai kin ce gurin baya na sani ko matan kin ɗora su a gado.
Wallahi ban ɗora kowa akan gada ba.
Yanzu wa'innan zandama zandaman mazan fitsari.
Wallahi fitsari suke yi guda biyun nan.
Ta ɗija.
Washe gari wannan fitsarin da suka yi, in gaya miki, shi ya tashe ni. Ina tashi na ringa amai, na ringa amai. Dan su masu gidan ma aman da nake yi shi ya tashe shi ma ya fito daga cikin ɗaki. Me ya faru? Na ce wallahi kawai ina bacci amai ne ya tashe ni. Ba a yi sallah asuba ba.
Mm.
Ana dai irin kiran sallah farkon nan.
Na'am.
In gaya miki sai ya ce sannu. Na dai yi abin da zan yi na sallah asuba, sai na ce gaskiya waɗanda suka yi fitsarin na a tashi a fito da shimfiɗar su, a fito da ita waje. Na zo na samu na ɗan farfesa turare a cikin ɗaki, ni dai ko zan ji yanayin ɗakin ya canja min, sai dai tsakar gida kawai na fito na samu guri na zauna.
Mm.
Aiko na ci alwashin gaskiya masu fitsarin nan a kan su ƙara kwanan min a cikin ɗaki, tunda azabtar da kaina nake yi.
Mm. Mm.
Gaskiya sai dai ko me ma za a yi a yi. Washe gari da safe wajen rana rana ne ma ya dawo ya kawo abincin rana, sai na kira shi. Na ce ya zo za mu yi magana, ya zo. Na ce ba zan bari sai dare ya yi ba a ce yara su zo su kwanta sannan in ce su koma. Na ce gaskiya ka ga ban yi daidai ba.
Tijara. Mm.
Ya ce me ya faru? Na ce masu fitsarin nan ne fa ɗazu da safe ya haddasa min amai.
Ta.
Me yasa baki gaya ba? Na ce ya za in gaya maka a lokacin, kaga ai bai kamata ba, yanzu ne dai lokacin magana. Na ce ka yi haƙuri su su ringa kwana a ɗakin babarsu. Ya ce to shi kenan.
Da shi ɗin haka sun a kwanciya?
Eh to gani yayi ai zai iya. Kin gani ai a ka'ida aure bai kamace shi ba, in kuma ya ga dole zai yi aure to ya je ya kama wani gurin, ni ya ɗauke ni.
Ga gida ma a kere yake, eh.
Tunda wannan ɗin a matsayin gidansa yake, kuma ita ce babba, ita ya batta a nan, ni ya ɗauke ni ya kai ni wani gurin.
Mm.
Na ce ni kayana ma ɗaki ɗaya ne, da ka kama min haye ɗaki ɗaya wallahi ko da mata nawa ne zan iya zama tunda na san kaina. Sai ya ce min ai haka ba zai yi ba, komai ma mai sauƙi ne, zai gaya mata kawai za su ringa kwana a ɗakin su. Nan dai ina jin su da daddare suka yi faɗan su, ni dai na ce yaran mu.
Suke faɗa daren amarya?
Eh, a daren ta na biyu kuwa.
Na biyu amarya.
Na ce ni dai ba za su shigo min ɗaki su kwana ba, ta ce ita ma ba za su kwana a ɗakin ta ba, ai gidan ubansu ne, wallahi ƴaƴanta ne.
Ita ta haife ki?
Wai irin dai dole tana so ta gani sai ya tursasa ni.
Mm.
Sun zo sun kwana a ɗakin shi, kuma ya ce gaskiya a abu zai yiwu ba. To haka dai yaranta guda biyun nan maza suka koma da kwana a ɗakin ta, su kuma biyun har da shi, har da shi.
Da shi ɗin har da shi? Babansu. Gaskiya nan.
Cakwakiya ta su ta haɗu.
Ta su kuma biyun muke kwana da su, ranar kuma da yake ɗaki na dukan su sai su kwana a ɗakin uwarsu. Ranar da yake ɗakin baba su su dawo nan.
Su kwana da maza.
Eh. Ta haka muna zaune kullum da safe idan gari ya waye zan zo in ce mata ina kwana. Ita kuma ranar da yanayin jikina ya canja, kin ga a halin da nake ciki. Amma ba za ta iya leƙowa ba ta zo ta ce yaya wance ban ganki ba. Sai dai fa har in na ji dama dama na ji zan iya tashi sai in je in leƙa in ce mata ina kwana, sai ta ce ban ga kin fito ba, ina cewa yanzu zan leƙa na ji shiru, na ji shiru, ya baki fito ba? Na ce wallahi bana jin daɗi katsam.
Ta ai kwa katsam lokaci yayi. Baba Gaza gare ku. Bye bye.